Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri namu mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasinmu na yau zan nuna muku wasu muhimman abubuwa guda biyar a cikin WhatsApp. Duba da yadda muke amfani da WhatsApp yau da gobe, to shi yasa zan nuna muku wayannan abubuwa. Dan WhatsApp ya kasance kusan kullum kowa sai yawanci mutane, duk mutumin da yake da wayar Android zaka ga ko iPhone duk yana yawan amfani da shi. To amma kafin na nuna muku wayannan muhimman abubuwa, ina so in sanar da ku kan cewa wasu daga cikin ku za su iya sanin su, amma wani idan ya gani zai ce wannan sabon abu ne a gurinsa. Saboda haka ko da kun sani, ya kasance ba wanda zai yi korafi a ciki, tunda idan da a ce muna yi ne dama dan mutane wasu su sani, ba dole wai wani zai kasance ilimi idan an koyar da shi wani daga cikin ku za su sani, wasu ba za su sani ba. To mutane ku yi haƙuri, ba sai kun yi korafi a kai ba, amma ana nan ana nan kusan kullum muna kawo sababbin abubuwa, zaka kai ma kana karuwa da wasu abubuwa wanda ko da a ce kai ka sani, wani zaka ga bai sani ba. To amma kafin nuna muku wayannan abubuwan, ina roƙon alfarma da ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa yanda za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
Kamar yadda na ce zan nuna muku wayannan muhimman abubuwa, ma'ana sirrika guda biyar ta cikin WhatsApp. Yanzu bari mu shiga cikin WhatsApp mu fara nuna muku sirri na farko. Yanzu bari mu shiga cikin WhatsApp. Muna shiga cikin WhatsApp, so da dama wasu daga cikinmu suna saka status. Wannan shine status nan gurin, in ka duba za ka ga gashi status. Amma me, akwai mutanen da zaka ga suna kallon maka status, wataƙila iyayenka baka so su dinga kallon status ɗinka, ko kuma kana da misali wata budurwa a gefe, kana da wata kuma ita ma a gefe, to baka so ɗaya ta dinga ganin irin status ɗinka idan ka saka, ko na wata ɗaya budurwar taka dai da sauransu. So kowa dai da irin kalar sirrinsa, zaka ga akwai wanda baya so ya dinga ganin mu'amalarsa ta status a cikin WhatsApp. Zai iya yiwuwa iyayenka ne, ko kuma wasu ma dai haka da kake jin kunya, ko sirkanka ko wani abu, suna kana da su a WhatsApp, amma me baka so kai blocking ɗinsu, amma me zaka dakatar da su wajen kallon status ɗinka. Yanzu idan ka duba nan gurin chat kenan, nan gurin kuma status. Kun ga nan iya nan gurin status ɗin, sai ka tabbata ka zo ka danna a kai idan kana so ka hana wani ya kalli status ɗinka. Ya za mu yi wannan abun haka? Sai ka zo nan gurin, da ka danna akan nan gurin, sai ka zo nan gurin haka, sai ka danna akai. Kana danna gashi nan status privacy, sai ka danna akai. Kana danna akan status privacy, kun gani me aka ce? Who can see my status updates, ma'ana waye zai iya kallon status ɗin da na saka a WhatsApp. Na farko my contacts, ma'ana duka lambobin wayata, duk lambar wayata za su dinga gani. Amma me ga wannan kuma my contact except, ma'ana lambobin wayana amma banda wannan kalmar da ake nufi except, kama ce banda wane, banda wane. To a nan zaka zaɓa gashi nan. Amma me mu a iya nan kawai za mu tsaya, tunda nan ba za mu samu matsala da nan ba, ruwanmu da nan gurin haka, bari mu tsaya a iya nan gurin, shine abin da za mu koyar. Nan gurin lambobin wayarka suna kallon status ɗinka, amma nan gurin shine kamar inda na ce muku za ka dakatar da wani wajen ya kalli status ɗinka, shine sai ka danna akan nan gurin, sai ka danna akai. Kana dannawa zai tambaye ka contacts ɗinka banda wane da wane. To me zan yi? Sai yanzu misali ba na son wannan ya ga status ɗina, gashi nan again, sai ka zaɓi wanda baka so ya dinga kallon status ɗinka. Kun ga haka? Kun ga ga wasu nan ma haka, misali haka za ka zaɓi duk wanda baka so ya dinga kallon status ɗinka haka. Kana dannawa akai haka, lokacin da ka saka status, duk waɗannan da kuka gani bana so su dinga kallon status ɗina, za ku ga na rufe su. Wannan ban ma san na sa masa ba. To za ku ga na sa musu wannan mark ɗin. To duk lokacin da na saki status ɗina, duk wannan masu jan ba za su taɓa ganin status ɗina a WhatsApp ba. Na wannan ɗin su ba za su gani ba. Da wannan da wannan dukan su wayannan masu jajayen da na yi marking duk ba za su dinga kallon status ɗina ba. Yanzu kun ga haka, idan na ƙara zaɓar wannan, wannan shi ma ba zai ga status ɗina ba. To idan kai haka sai ka zo nan gurin, kun ga me aka ce? Hide status from, ma'ana a ɓoye status ɗinka daga gurin mutum 10. Yawan mutanen da ka zaɓa shine yawan abubuwan da zaka gani a nan. Ni na ɓoye mutum 10 a nan, to mutum 10 ba za su ga status ɗina ba. Su wayannan mutane 10 su ne wayannan wayanda ne marking a nan, su ne ba su ga status. Daga na gama zaɓa kawai sai in zo kan wannan marking ɗinan da kuke gani, wannan good ɗin, kawai sai in danna haka. Ina dannawa haka, kun ga me status ɗina mutum 10 ba za su taɓa gani ba, wayannan wayanda na zaɓa ɗin. Sai ka zo me, sai ka danna done. Wannan shine abu na farko, sirri na farko kenan. Sai abu na biyu. Abu na biyu, mutane suna saka status a cikin WhatsApp. Idan suka saka status sai ka ga mutum ya je yana ta nema. Yanzu misali idan ka zo ɓangaren status na WhatsApp da mutane suka saka, yanzu sai ya kasance ga wani ya saka status.
Sai nake so zan nemo shi. Yanzu misali AAC ɗin nan ya saka status, sai nake so in nemo shi. Zaka ga mutum sai ya ta yin ƙasa haka, yana ta yin ƙasa, yana ta yin ƙasa, yana so zai nemo wannan mai status ɗin. Duk wani suna sai ga mutum yana ta yin ƙasa, yana so ya ga wannan. Misali ka ga wannan ya saka status, Muhammad Rabi Tech ɗin ya saka status ɗazu, to sai kake so kana so ka ƙara komawa baya ka ƙara kallon wannan status ɗin nasa. To ya za ka yi? Ba sai ka zo kana ta yin ƙasa kana ta nemo mutane har sai ka zo kan mutum ba. Kawai abin da za ka yi, daga ka zo ka danna akan nan gurin, sai ka zo nan gurin haka, sai ka danna haka, sai ka rubuta MU. Kun gani, da ka rubuta Muhammad, da ka rubuta sunan mutum daga sama kawai zai kamo ma shi. Kawai sai ka danna, sai ka fara kallon status ɗinsa. Ba sai ka zo kana ta tafiya ƙasa ƙasa kana ta yin haka har sai ka je gurin mutum ba. Kawai da ka zo ka danna akan nan, sai ka zo ka danna nan, in ka nemo sunansa za ka gani kawai lokaci guda. To duk inda ka ga sunan bai fito ba, ma'ana status ɗin ya ɓace, amma kawai ba sai ka zo kana ta yin haka kana ta yin haka ba. Wannan shine abu na biyu kenan. To abu na uku kuma, so da dama zaka ga mutane da dama daban-daban suna kiran ka a WhatsApp call. To zaka tarar mutane da dama da suka kira ka, sai kaga call logs ɗinka ya cika, mutane da yawa zaka ga kiran mutane. Yanzu misali idan muka zo kan wajen kiran na haka, call logs, zaka ga mutane daban-daban sun kira ni a WhatsApp, suna da yawa. To wani lokacin idan wani ya kira ka ma, sai kaga kan cewa saboda yawan su ka kasa ganewa wani ya kira ka ma a cikin abokananka saboda yawan calls ɗin, kamar ni da nake samun calls a WhatsApp sosai. To ya za in yi clearing wannan call logs ɗin nawa na nan gurin? Kuma shi clearing na call logs, ma'ana duk ka goge wa'annan call logs ɗin, duk kiran da mutane suka yi ma. Idan ka goge call logs, ba wai yana nufin ka goge lambar mutum ba. Za ka goge duka kiran wayar da aka yi maka na ranar ne ko na yaushe ne ma, duk za a yi maka shi. Saboda wani lokacin kuma idan ka goge wannan call logs ɗin, za ka iya samun space akan wayarka, tunda duk kankanta abu zaka ga yana cin memory da sauransu. Sai ka zo bayan ka danna akan call, sai ka zo ka danna akan nan gurin haka. Kana danna akai, gashi nan clear call log, sai ka danna a nan. Kana danna a nan, aka ce "Do you want to clear your entire call log?" Sai in ce eh haka. Kun ga ina dannawa, zai zama da kan cewa babu wanda ya kira ni a call. Kun gani, babu wanda ya kira ni. To duk wanda ya kira ni zan dinka kula da waye da waye ya kira ni, a maimakon da idan na gansu da yawa, mutane da yawa sun kira ni. To idan kai haka, za ka yi clearing call log ɗinka na WhatsApp. Wannan kamar yadda na faɗa, shi clearing log da kake gani yana ƙarawa shi kansa WhatsApp ɗin zai ƙara sauri da sauransu, sannan memorin ka na kan waya zai ƙara girma da wani abu haka. Abu na huɗu kuma shine, so da dama wani lokacin zaka ga kana da WhatsApp ɗinka haka, kana amfani kana chatting da WhatsApp ɗinka, sai kai ta jin kira, irin ƙara yana ta shigowa. Duk lokacin da aka turo maka sako sai ka ji ƙara ya shigo. Duk lokacin da sako ya shigo cikin WhatsApp ɗinka, zaka ji wani ƙara marar daɗi. Saboda wani idan kana chatting kana jin ƙaran nan, zaka ga abin yana damun ka da sauransu. Wasu da yawa ba su iya kashewa ba. Idan suka shiga cikin mutane, ƙaran nan yana shigowa, har mutane wasu sai su dinka jin haushin ka saboda me? Ka bar ƙara akan WhatsApp ɗinka yana shigowa, duk saƙon da ya shigo ƙara yana shigowa. To ya za mu dakatar da wannan abin? Sai ka zo nan gurin, kamar yadda na tsaya akan chat ɗin nan haka, sai ka zo nan gurin haka. Kana danna a nan, sai ka zo me? Sai ka zo kan settings. Kana zuwa kan settings, ga guri nan da aka rubuta notifications, message group and call tones, sai ka danna akan nan gurin. To kana danna akan nan gurin, kun gani aka ce me? Conversation tones, ma'ana a tattaunawa da kake da mutane, irin su chatting ya dinka shigowa. Kun gani, play sound for incoming and outgoing messages, ma'ana duk saƙon da ya shigo ya maka ƙara, sannan idan ka tura sako shi ma ya ƙara. Idan yawanci zaka ga mutane nasu a nan gurin, idan suna da matsalar ƙaran nan, sai ka zo nan gurin haka. Kun gani, bari kunna shi. Kun ga haka, wani zaka ga yawanci nasa a nan gurin yake. To idan wannan ƙarar yana damun ka, kawai zuwa zaka yi a nan gurin haka, sai ka kashe nan gurin. Kana kashewa haka, to zaka ga duka ƙaran nan ba zai dinga shigo maka na saƙo ka tura ko kuma an turo maka saƙo ba. Wannan shine abu na huɗu kenan. To abu na biyar kuma shi, bari mu koma baya haka. Abu na biyar, so da yawa muna amfani da WhatsApp muna shan data. To amma me za mu iya ragewa shan data ta cikin WhatsApp ɗin nan namu? Misali a rana kana shan, misali bari mu ce 500 MB, sai ya kasance kana so WhatsApp ɗinka ya rage shan data, ba wai mu'amalarka da WhatsApp ɗin ta ragu ba, ya rage shan data. To ya za ka rage shan data ta cikin WhatsApp? Sai ka zo nan gurin haka, kamar nan gurin da kuke gani haka, sai ka danna. Kana danna, sai ka zo kan settings. Kana zuwa kan settings, ga guri da aka rubuta data and storage usage, sai ka danna akan nan gurin. Kana danna akan nan gurin, kun gani mai sai aka ce call settings, aka ce low data usage, reduce the data used in a call, ma'ana ya rage maka shan data wajen kiran waya da kake yi na WhatsApp. Tunda mu'amala ce ta WhatsApp, zai yi wuya ka ga mutum ya kunna WhatsApp ɗinsa a rana bai karɓi kira ba. To ya za mu yi wannan abun? Sai ka zo nan gurin, sai ka danna a nan gurin. Idan ka danna a nan gurin, to duk lokacin da zaka yi kira a WhatsApp call, zaka ga Datar ka tana raguwa, shan data ta ragu. Idan misali kana shan 10 MB, zai iya komawa misali MB 9 da sauransu. To idan kai waya da yawa, kaga kenan zai taimaka maka wajen saving ɗin data ba tare da irin kana shan data sosai ba wajen kiran waya ta WhatsApp. To wannan shine abu na biyar.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.